محمد بن عبد الله وعلى آله. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Alhamis 16 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma shine 19 ga watan tara shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 352 a karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata, kar mu bata lokaci, mun fara bayanin nau'o'in khiyari da kuma irin hukunce-hukunce da malamai suka rataya akan wannan matsala da ake kira matsalar khiyari, wato zaɓi tsakanin zartar da ciniki ko fasa shi, a matsayin shi ne ko ita ce matsalar da ta zo a hadisin farko a Kitabul Buyu, shine hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Kafin mu je ga ɗora inda muka tsaya ɗin ko ɗorawa akan inda muka tsaya, yana da kyau mu ji hadisin har yanzu dai daga farkonsa. Na'am, bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: كتاب البيوع. الحديث الأول: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا، أو يخير أحدهما الآخر، فتبايع على ذلك فقد وجب البيع. وما في معناه من حديث حكيم بن حزام، وهو الحديث الثاني، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، أو قال حتى يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق عليه.
طيب. Abin da ya shafi fassarar wannan hadisi duk ba sai mun maimaita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya tabbatar da maganar khiyari. Khiyari shine zaɓi a ciniki. An baiwa mutum zaɓi muddin ana tare ba a rabu ba, mutum ya ce ya fasa cinikin da aka riga aka kulla shi. Idan ko aka riga aka rabu, to ciniki ya tabbata. Shine abin da wannan hadisi ke karantarwa, da hadisin Ibn Umar da kuma shine Hakim ibn Hizam, duk mawdu'in su ɗaya ne. A makon da ya gabata mun fara bayani akan nau'o'in shi khiyari, ko mun yi akwai khiyarul majlis, khiyarul sharti, ko da kuma khiyarul khilafi fi sil'ati. Nan ne muka tsaya. Za mu tashi khiyarul aibi, ko da ke shi ma mun yi magana a kansa, amma ba mu karasa me ake nufi da shi ba. Khiyarul aibi shine idan ya zama a jikin abin da za a yi cinikin nasa, shine almabi'u, akwai wani aibi wanda in an san shi, shi aibin farashin abin zai ragu. To idan mai saye ya sayi wannan abin da yake akwai aibi, ya duba kuma ya ga akwai aibi, to yana da zaɓi, yana da zaɓi. Shi wannan ba khiyarul majlisi ba ne da yake da alaƙa da muddin mutum bai bar wurin ba. Ko ka bar wurin sai ka je gida sai ka duba Abin da ka saya ɗin akwai aibi a cikinsa, to kana da zaɓi. Wannan shi ake cewa mene? Khiyarul aib, khiyari na aibi. In akwai wani aibi a jikin abu, kuma dai kalmar aibi haka a Hausance ma ake ambatanta. Idan akwai wata matsala, akwai wani abu da zai rage darajar abin sayarwa ɗin, ko ta ɓangaren wani giɓi da yake jiki, ko kuma dai wata illa da za ta haifar da abin ya rage ƙimarsa da farashinsa. Menene zaɓin? Imma an yaruddaha wa ya'khudha thaman, ko dai ya mai da abin a dawo masa da kuɗinsa, au ko kuma yumsikaha, ya ce ba matsala zan riƙe, wa ya akhudha arshal aibi, amma a kimanta aibin sai a biya shi. Mana sai duba aibin da ke cikin wannan abu, aibin da ke jikin abun ƙimarsa za ta kai kaza wajen rage farashin, to sai a dawo masa da wannan ƙimar da ta ragu a jikin wanda sabab aibin ne ya jawo ta. Don haka kun ga anan in mutum ya wannan ya samu zaɓi, zaɓin cewa ba komai mu je a ci gaba da ciniki, na yadda ciniki ya yi, da kuma zaɓin cewa ban yadda ba, ko in mayar a bani kuɗina, ko kuma a ƙimanta illar da take jikin wannan abin da na saya sakamakon wannan aibin, a ce zai rage masa ƙima kashi 20 cikin 100. Kun ga kenan abin da zan biya kashi 80 cikin 100, sai a dawo min da 20. Wannan in ya ci gaba da zartar da cinikin kuma yana ga zai yi amfani da abin a yadda yake. Ana samun wannan tunda shi mai sayan abu damar dawo da abu ko ci gaba da amfani da shi tasa ce, in ya zaɓi haka abu ya yi, kuma amma ba zai ce an cuce shi ba, tunda an ba shi dama ya fasa. Sannan abin da za a yi shine fatuqawwam as-sil'a, sai a yi valuing wannan ita kis abin nan sil'a ɗin kai nake so in ce ita sil'a, ma'ana abin sayarwar, shi abin sayarwa sai a kimanta kuɗinsa, sannan kuma a yi ƙimarsa a matsayin ƙalau babu matsala, sai kuma a yi sake wata ƙimar a kalle shi da aibinsa. Misali in aka duba kamar da ba da wannan misali, idan za a sai da shi 100,000 in babu aibi, inda aibi kuma sai aka ga cewa ya cancanci 80,000 ne, kun ga kenan za a dawo da 20,000, shine ma'ana. Naka sai a yi valuing sau biyu, wa ya'khudhu al-farqa bainahuma, sai a ce a ɗebe 80 daga 100 shine 20, to wannan bambancin sai a dawo masa da shi. Wa in ikhtalafa inda man hadatha al-aib, in kuma sun yi saɓani akan wannan aibin agun waye auku, ko ana iya samun wannan. Mai sayarwa ya ce ni dai kyakkyawa na baka shi, garau da shi, kalau da shi. Kamar a ga dabba an sayo ta kalau, washe gari sai a ga tana ɗingishi. Shi mai sai da dabba ya ce a'a ni kan lafiyayya na sayar maka. Shi kuma mai saye ya ce a'a ya za a yi in sayo abu jiya in zo in gan shi yana ɗingishi. To in aka samu irin wannan, fal qawlu qawlul ba'i'i ma'a yaminihi. In aka je gun alƙali sai alƙali ya ce to abinda za a ɗauka, za a ɗauki da'awar mai sayarwa shine alba'i. Abinda ya faɗa ya ce a'a ni wannan ba a guri na ta ji wannan ciwon ba. To amma fa zai haɗa da rantsuwa, sai haɗa da rantsuwa. Yawwa, alƙali ya ce ka rantse cewa ba a hannunka bane wannan abin, sai ya ce i ba a hannuna bane, kuma ya rantse ya ce wallahi tallahi ba a hannunsa bane. To shikenan sai a ƙyale shi, sai shi wannan ya ɗauki hasarar cewa la'alla wani ne ya zo satar akuyar, Garin satar ta ƙwace ta faɗo daga hannunsa kuma ta ji ciwo take ɗingishi, duk zai iya yiwuwa, ko ba haka ba? Yau saboda duk abin da yake cikin harkar kasuwa ne da duk abin da zai kai ga alƙali, abin da shari'a take kallo shine a yi adalci. Shari'a ba ta goyon bayan a ce a'a, a kowace matsala mai sayarwa, mai kaya kenan, shine da gaskiya. A'a, akwai inda mai sayan shine da gaskiya, amma dai wannan a wannan mahallin shi ake karɓar maganarsa tare da rantsuwa. Aw ya taraddani, ko kuma a ce a'a, kowa ya dawo da abin da ya bayar, dawo min da kuɗi na, ɗauki dabbar ka. Wannan shine mene? Khiyarul al'aib. Yawwa, akwai khiyarul ghabni. Khiyarul ghabni, al-ghabni shine ai maka wayo a wajen ciniki. Ai maka wayo a wajen ciniki. Idan mutum ya je sayan wani abu sai ai masa wayo, irin yin wayan da ya fita daga al'ada wadda aka sani a al'adance, wannan abun shari'a ta haramta shi. A yi wa mutum wayo a rufta shi, yau ya zama cewa kamar da kuke faɗa a zamanin yanzu a ce an bugi hancinsa da makamantan irin wannan, a yi masa wannan abun, to an cuce shi, wannan kuma haramun ne. Domin abin da yake shari'a ta ɗora akan dukkan wanda zai ciniki shine gaskiya kuma kada ya ɓoye, kamar da yake zahirin wannan hadisi ko? Yawwa. To idan mutum ya tabbata cewa an cuce shi a ciniki, an masa wayo, to yana da dama, yana da zaɓi shi ma bainal imsaki wal faskhi, ko ya zartar da cinikin ko ya ce ya fasa, ya ɓata cinikin. Kamar misali wanda aka yaudare shi garin ɗan gari ya fita bakin gari ya karɓo kayan mutumin ƙauye ya zo ya sayar. Sai mai sayan ya bincika ya ce shi ko da an bar shi da ba ƙauyen da ya kawo kayan da ba haka zai saya ba, amma shigowar wannan ɗan gari da ya je talaqqin rukban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to an samu cewa an cuce shi a haka, an masa wayo. To a wannan wurin yana da zaɓi ya ce a'a malam dawo, gaskiya ni ban yarda da wannan ciniki ba. An gane? Wannan shi ma ku fahimta, ba shi da alaƙa da maganar ci gaba da zama a mahallin bigiran da aka ƙulla ciniki ko in an rabu. Ko da an rabu mutum zai iya cewa a'a shi an masa wayo a wannan cinikin bai yadda ba. Duk inda aka yi ciniki kaga an cuce ka kuma ya bayyana da dalili, to kana da khiyari. An gane? Kana da mene? Khiyari. Kana da zaɓi. Ko kuma ka zo saye sai wani ya najishu. Me an najishu? Mutum ya zo ba da shi ake ciniki ba ya ƙara farashi don ya kori wani, su ce zan ƙara kaza, zan kaza, zan kaza. To sai ya zama cewa jin cewa wane ya ƙara ɗin nan sai kai ma ka ƙara, sai daga baya sai ka gane cewa ashe dama aikin da ya zo yi shine irin wannan abin, ɗan kore ne, ya ƙara farashin ne don ya kori wani, kai kuma sai ka ga cewa a'a tunda abin ya kai haka kana so bari ka ƙara saboda buƙatar ka ga abin. Sai ya bayyana cewa ashe wancan ya shigo ne dama domin yin wannan irin annajish. To wannan shi ma ya aikata haramu, kuma kana da damar ka ce ka fasa cinikin saboda wannan alghabnu ɗin. An gane insha Allah. Shine khiyar alghabn. Irin su dai suna nan da yawa a cikin harkar ciniki da fuskoki da dama da kuma kala-kala da dama. Na san akwai rubuce-rubuce da ɗaliban ilimi suke yi da ya kamata irin waɗannan matsalolin ɗaliban ilimi su shiga cikinsu, a riƙa bincikawa kasuwanni irin abubuwan da ake na cuce-cuce. Mutum ya rubutu na academic rubutu, masters, PhD da sauransu, Ba na jin da irin waɗannan abubuwan har yanzu a ce ba a yi su ba, amma a kowane locality akwai sukan bambanta. In wani ya ce misali zan ɗauki kasuwar Shuwarin, wannan ce zan ɗauki ta Sara, wannan ce zan ɗauki kaza, ya je ya zauna ya bi wurare daban-daban da ake saye da sayarwa, ya ga irin cuce-cucen da ake da suka saba wa shari'a, ya rikodin ɗinsu, ya tsara su, ya haɗa su da dalilai na Ƙur'ani da hadisi da kuma littattafan fiƙihu, sai ga ya rubuta masters ko PhD a irin wannan, sai ya haɗa shi da kasuwar gari kaza. Domin na san waɗannan abubuwa ba wai baƙi ba ne a cikin littattafan hadisi da shuruhin hadisi da littattafan fiƙihu, duk an yi bayanin irin cuce-cucen da akan yi. To amma haɗa shi da garinku ko wata kasuwa ta musamman zai sa a samu wani sabon ilimi, kuma masu bibiyar abun, masu karantawa za su fa'idanta cewa kasuwa kaza da kaza da kaza ya za a yi wannan. Ma sai buɗe ƙofa ga shugabanni cewa ana aibi iri kaza, ana laifi iri kaza a kasuwa kaza, sai a haɗa kai yadda za a yaƙi wannan irin abun a daina shi. Shi ne fa'idar bincike. Shi bincike dama wani research da mutum zai yi a jami'a ba kawai wanda mutum zai je kwafo abin da wasu suka rubuta, ya tattara hadisan da ayoyi da sauransu, ya yi maganar malaman fiƙihu saɓani kaza, wannan ba shi ne bincike ba. In matsala ba sabuwa ba ce, akwai ta, to babban abin da zai zama sabo a ciki shine kai irin wannan abin da ya shafi wasu kasuwanni na musamman, kasuwar kayan abinci da sauransu. Ba satar amsa nake ba ba, amma dai dama a irin wannan zancen ɗaliban ilimi ko sukan samu hanyar da za su iya rubuta bincike na jami'a, sai a riƙa buɗe ido ana ji ko ana kuma buɗe kunne. A na shida akwai khiyaru tadlisi. Khiyaru mene? Tadlis. Tadlisi shi ma dai ɓoye aibi ne, kamar ma'anarsu ɗaya da ɓoye aibi, amma shi wannan wani abu ne da zai faru, mai sai da abu ya bayyana abin da zai sayar ɗin bi mazharin marghubin fihi, sai ya ƙawata abin yadda kowa ya gani zai sha'awa, amma kuma ta ciki na ciki ne, ta waje ƙalau, to amma a ciki akwai wani abu. Kaga shi ma wannan saɓanin mujarradin akwai aibi, in mutum ya shiru, wannan shine kitimani, ko ya san da aibin amma ya bar abin yadda yake, kaga ya ɓoye, shi ma laifi ne. To nan kuma da aibin ko kuma ba aibin ne mai girma ba, amma yewa abin wani irin ado yadda in aka sa abin da ba a yi masa wannan adon ba kusa da wannan da aka yi wa ado, in mutane sun zo za su zaɓi wanda aka yi ma wannan adon tare da cewa ba su da bambanci, sai kuma farashi ya kuma shi ma ya ƙaru sakamakon wannan adon. To in aka samu wannan, ka bincika sai ka ga abin ba haka yake ba, to kana da dama ka ce baka yadda ba. Kamar misalin cinikin al-musarra, ai akwai hadithin Abu Huraira ke cikin Bukhari da Muslim ko hadithin musarra. Mutum ne zai kai ragonsa kasuwa, musamman ana yin wannan lokacin sallar Idi babba, lokacin da ake kai dabbobi kasuwa. Sai mutum ya baiwa dabbar wani abu ta sha, ramammiya ce, amma ta sha wannan abun sai cikin dum, sai a kai ta kasuwa washe gari. Ana ba da wake ko ruwan wake da makamantansu, wasu suna yin, na ga wasu suna murmushi ko sun san abin ne. Yau sanannen abu ne. Sai a kai kasuwa, mutum daga ya zo ya ga dabba ko ya ga ragonsa da yake so ya saya na layya, ya gan shi ɓumɓum da shi ya cika, nan da nan sai farashi ya ɗaga. Yauwa, to yana zuwa gida washe gari sai gudawa, ko a cikin daren ana zuwa washe gari sai gan shi tsomomo da shi. To wannan kun ga an cuce shi. Me aka yi? Wata dabara aka yi Aka kumbura abin. To haka duk abin da za ka yi masa fenti alhali ƙimarsa ba ta kai a kalle shi da wannan darajar ba. Haka mota misali, maimakon ya je ya gyara ƙafafun da tayoyi da sauransu, sai je sake sabon fenti, sai je aje ta. Sai nan da nan mutum da ya zo bai bincika sosai ba, bai kira makaniki ya duba masa ba, kawai sai kalli wannan mai kyakkyawan fentin, sai aka auka ciniki aka yana komawa gida ko a hanya sai ji kafafu babu magana. To yana da khiyari, ko an yi sharaɗi ko ba a yi sharaɗi ba, yana da zaɓi da ce a'a malam ban yadda da wannan ba, an cuce ni dan an yi fenti an gyara abun alhali a cikin abun ba haka yake. An gane wannan duk yana cikin wannan shine mene khiyaru tadlisi. Domin wannan ɓoye aibin ba iya shiru aka yi ba, a'a an ɓoye aibin ta wani aiki da aka yi. Aikin shine a ƙawata abun ya ƙara kyau. Yawa mun san wannan dai kuma da hadisin Abu Hurairah da ya magana akan musarra, da cewa idan mutum ya sai irin wannan dabba kuma ya samu an masa irin wannan, to ya mai da ita tare da ita kuma da sa'i ɗaya na dabino saboda nononta da ya sha. Saboda nono da ya sha. Na bakwai akwai khiyarul khiyana. Idan aka yaudari mutum, wani zai ce to ai duk waɗannan yaudarar ce, to ai salo salo ta ɗauka. Yawwa, akwai abin da kitmani aka yi, akwai abin da izharin husn aka yi, an bayyana abu ne da kyau alhali ba shi da kyau. To akwai kuma abin da ke tsantsar yaudara aka yi. Fa idza kana thamanu khilaf alwaqi'i aw bana bi aqalla mimma akhbara bihi falilmushtari alkhiyar bayna al-imsaki wa akhdh al-farqi aw al-fasakh. Kamar misali mutum ya sai alƙalami, to a ce naira 100, yanzu naira ce ba ta da daraja. Allah kyauta. An ba da misalin ne saboda ɗalibai ake kase alƙalaminka na naira 100. Faja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya ce bi'nihi bi ra'si malihi, ka sayar min wannan da gwargwadon yadda ka saya, shine bi ra'si malihi. Tunda ya je ya sayo da naira 100, sai a ce to ka sayar min nima naira 100. Faƙala, shi kuma mai wanda ya sayo ɗin, wanda yanzu ya koma shine zai sayar, ko sai ya ce ai naira 150 na saya. Kaga ya ƙara 50 kuma ya yi ƙarya tunda 100 ya saya. Fa ba'ahu alaihi, sai ya saya a wurinsa. Thumma tabayyana kadhibul ba'i'i, ana bincikawa sai aka ga mai sayar wannan na farko ƙarya yayi. Ma'ana shi ai shi kai mai sayarwa na biyu shine almushtari na farko, wanda ya saya a karan farko ya saya 100, to ƙarya yayi. To falil mushtari alkhiyar, shi ma wanda ya zo saya na biyu to yana da dama ya ce ya fasa. Wannan dai yana da misalai da yawa. Yawa, shi irin wannan tsarin ana samun sa a wannan, shine suke ba da misali suka ce ana samun irin wannan ciniki a wani ciniki da ake kira bai'ut tauliya. Bai'u mene? At-tauliya. Bai'ut tauliya shine mutum ya ce a wallaituka iyaha, wannan abin sayarwar na jibinta maka shi. Asalinsa shine mutum ya sayi abu sai ya sai da shi a nafsin farashin da ya saya. Kamar wannan alƙalamin ya saya naira 100, sai ya je ya sai da shi naira 100. An gane? Yawwa. To irin wannan ana samunsa da yawa, a samu khiyana a ciki, domin zai iya yin ƙarya ya zama ba hakan ya saya ba, sai ya ƙara wani abu a kai. Ana ganewa? Kamar yadda misalin wancan yake. Ana samun sa irin wani haka nan a cinikin murabaha. Menene cinikin murabaha? Malamin Izziya ya faɗa, ko wanda ya karanta Izziya ya san cinikin murabaha. Yau Shine mutum ya ce na sai wannan abun naira kaza, ya gaya wa shi mai saye, ya ce ni a kaza yake a hannuna. Ai ana yin wannan ko? Nawa za ka ƙara mun? Ana yi? Yawwa, sai ya zama ittifaƙin nasu akan ribar ne, ba akan uwar kuɗin ba, sun gamsu. Eh, to kaga wannan cikin sauƙi ai za a iya samun ƙarya, saboda cewa yana gashi yana hannuna ne a kaza zai iya zama ba kaza ɗin ba ne. Yawwa, to idan ya bayyana cewa ƙarya ya yi, to kana da khiyari ka ce ka fasa, ko da an riga an ƙulla ciniki. Wannan amma dai asalin wannan cinikin murabaha ya halatta. Yau ba shi nake zance ba a nan cewa ya halatta ko bai halatta ba. Ma'ana dai za a iya yin yaudara a cikinsa. Amma asalinsa shine da mai saye da mai sayarwa dukkaninsu su haɗu a kan ilimin sanin farashin da aka sayi abun, shine capital ɗin, to kuma sai su daidaita akan ribar da za a ɗora a kai. Wannan shine mene cinikin murabaha. A zamanance tsakanin bankuna da suke mu'amala ta non-interest mu'amala, bankunan musulunci misali, don kaucewa riba sukan yi irin wannan ciniki da ake kira murabaha. Shine mutum ɗan albashi yana son ya sai mota, sai ya je ya samu banki, sai su yarjejeniya za su sayo mota da kuɗinsu su mallake ta, da sunansu za a sai da ita, sai su siyo, shi kuma sai su sayar masa a kan percentage ɗin ƙari da za a ƙara. Malamai duk a zamanin yanzu sun halatta wannan, ba laifi, domin hanya ce ta kaucewa riba. Domin da bankin zai ɗauki cash ya baiwa mutum, in ana sai da motar ta miliyan 5 ce, ya je kuma ya gano ta ta miliyan 5, ya zo ya samu banki, to su dama yanzu duk suna da form da za ka cike na yarjejeniya. Ƙimar wannan mota miliyan 5, misali nake bayarwa. Su sai su je su sayo ta a miliyan 5, shi kuma sai su sayar masa miliyan 5.5. An gane? An ɗora masa har 500,000 misali, ko miliyan 5 da 100,000 misali, ko da 200,000. Sai a yi takarda ya sa hannu, ya zama yarjejeniyar tasu akan sanin farashin ce kuma akan sanin abin da aka ɗora a kai, ko ya zama fixed percentage ne, cewa zan sayar maka abu akan za ka ɗora mun ushirin kuɗin, 1 over 10 na farashin. To wani malamai suka ce ya halatta, saboda me? Ku tuna zancen da muka yi, in ya zama musaya za a yi, exchange ne tsakanin kuɗi da abin sayarwa, to ba riba ba ne. Yawwa, ba riba ba ne. Amma da kuɗi ne bankin ta ɗauka, bankin ya ɗauka sai ya baiwa mutum miliyan 5 cewa je ka sayo motarka, ga kuɗi mun baka bashi, amma in ka tashi dawowa za ka dawo mana da miliyan 5 da 200,000, to wannan sunansa riba. An gane? Amma in su suka sa kuɗinsu suka sayo, in sun sayo kaga mallakar su ce, da suka mallake ta suna da dama su sayar maka yadda suka ga dama, kai ne ka saya. An gane? Don haka wannan abin da aka ɗora a kai ba riba ba ce, menene? Ciniki ne, riba ce suka ci. An fahimci wannan? To yana shigowa a cikin bai'u al-murabaha. Ana samun wannan khiyarun na khiyana shi ma a cikin bai'in da ake kira bai'ul muwada'a. Bai'in mene? Al-muwada'a, da dadun da ainu, daga wada'a yada'u mawdu'an, ko yawa, a ko in ce yada'u wad'an, amma dai ana samun kuma mawdu'i, abin da aka ajiye shi a wani wuri. Shi kuma wannan wani nau'i ne na ciniki.
Da ake yin sa a bayi, kuyangi, lokacin da ake cinikin kuyangi, sai mutum ya je ya sai kuyanga, baiwa kenan, wadda ba ya ba, wadda zai mai da ita sadaka. To idan ya saye ta, sai ya ɗauke ta ya ajiye ta, shine aka sanya wa cinikin sunan muwaba'a. Sai ya je ya ajiye ta a gun wata mata amintacciya har zuwa lokaci kaza, don ya bayyana cewa ba ta da ciki. An gane? In ya tabbata ba ta da ciki, to ciniki ya yi. In ko ya tabbata tana da ciki, sai a ɓata ciniki. Wannan shi ake kira mene? Bai'un muwaba'a. Yau, bai'ul muwaba'a. To duk waɗannan irin nau'o'i na ciniki ana iya samun khiyana a cikinsu. Don haka mutum yana da zaɓi na khiyana. Shi ne ake ce mai mene? Khiyarul khiyana. Da wannan kuma za ka iya sa duk wani ciniki da aka yaudare ka a kai, in ya tabbata an yaudare ka, ka binciko ka gano, to kana da khiyari, za ka iya mayarwa ka ce ba ka so. An fahimci wannan shi ma? Wala budda fi jami'iha min ma'rifati al-ba'i wal mushtari ra's al-mali. A irin wannan nau'o'in cinikin tilas ne da mai saye da mai sayarwa ya zama dukkan su sun san capital din, ko in ce kuɗin da aka sayo wannan abin sayan da shi. Ma'ana shi mai sayarwa ya sayo ne ai kafin ya sayar ko? Yawwa. To ya faɗi cewa na sayo shi ne a kaza. Shi ma mai saye na wannan na biyu ya san wannan farashin da aka sai ya zama akan me suke tattaunawa, ribar da za a ɗora. An gane wannan insha Allah. To a irin wannan in an samu ciniki a yabin nan yaudara, shikenan sai mutum ya dawo da abun ya ce bai yadda ba. Nau'i na takwas na khiyari shine khiyarul i'sar. Khiyarul mene? I'sar. Kun yi ciniki da mutum, ka sayar masa abu ya tafi, sai ya bayyana gare ka cewa ba shi da halin biyanka, ba shi da halin biyanka, ko saboda an yi declaring ɗinsa bankrupt, kamar da aka saba yi, ana yin Musa shi ne tafilisi ko? Yawwa, a fallase shi, a je a tabbatar da ba shi da abin da zai biya basussukan da suke kansa. To in ya bayyana gare ka cewa wannan da ka sayarwa kayan nan fa akan bashi zai kawo maka daga baya, to haƙiƙa ba shi da kuɗin da zai biya. To kana da dama ka je a warware ciniki. Wannan shine mene? Khiyarul i'sari. I'sar daga in ya bayyana cewa mu'sir, mu'sir shine mu'dim, wanda ba shi da shi. Yau. Ko kuma in ya zama mumatil, in ya zama mumatil, mutum mai taurin bashi, yana da shi amma ba zai biya ba. To idan ka sayar masa, kun kulla bashi, ciniki ya tafi da abin kenan, sai labari ya zo maka, a'a wane fa taurin bashi ne da shi, sai ce a'a dawo na fasa, ba ni kayana. An fahimci abin? To duk wannan kana da wannan damar a shar'ance. To duk ƙarƙashin wannan, a cikin wannan topic ɗin na hadithin nan na farko da ake kira hadithin khiyari, sawa'un khiyarul majlis kamar yadda yake a cikin nassin hadithin, to ƙarƙashinsa kuma akwai nau'o'i daban na khiyari. Na ƙarshe da za mu yi magana a kai shine khiyarul ru'ya. Khiyar mene? Ar-ru'ya, zaɓin gani. Shine mutum ya ƙulla ciniki da mai sai da abu akan wani abu wanda shi mai sayan bai gani ba. An gane? Sharaɗi ne a ciniki in za a yi, to lalle ya zama shi mai sayarwa ya mallaki abin, kai kuma mai saye ka ga abin, ka san akwai shi, ka yadda akwai shi, kana da natsuwa akwai shi. To ana iya ƙulla ciniki baka ga abu ba, amma sai ka ce na yadda da wannan cinikin da sharaɗin sai an kawo na gani. Ma'ana kenan dai cinikin ne taqaddama ala ru'yati.
Wa ta'akhkharatir ru'yatu an aqdil bai'i. Cinikin aka fara yi tun ba a ga abun ba. Ma'ana kenan sai da aka jinkirta ganin abun kuma aka ƙulla ciniki tun ba a ga abu ba. To a nan karka ce eh na shiga na bi an gama komai na saya, sai ka ce na da misali kana zaune sai wani ya zo ya ce maka aiko ina da wata mota mai kyau ce, ɗazun nan ta zo daga gari kaza ko ƙasa kaza, kana so za ka saya, wace iri ce? Ai kaza ce, kaza ce, kaza ce, kaza ce, duk ya siffanta ma. Ƙila ma ya zo da takarda, ya zo da invoice ɗin da shi ya siyo a can. Kaga abin da ka gani shine kaga takarda, kaga farashi, kaga duty, kaga waye, duk ka gani. Sai ka ce to, shi kuma gaggawa yake a yi ciniki yanzu a bashi kuɗi. Za ka iya cewa to na yadda zan saya, amma ciniki zai tabbata ne in na ga mota, in na ganta. Wannan shine ake cewa mene? Khiyar ar-ru'ya. Yawwa, zaɓi ne na gani. Don haka in baka gani ba, misali sai ka zo aka kulla ciniki, miliyan kaza ne, eh miliyan kaza, kila ma har kai transfer daga banki zuwa banki, to amma fa baka ga mota ba. In kun yi wannan sharaɗin sai aka zo ina mota take, sai fara so saƙeya, a dama wani ne ya tafi da ita ƙauye, in an jima zai dawo, ai kaza da kaza, zance babu, kaga baka ga abu ba. Ko kuma ka zo ka ganta ta saba wa yadda kake zato, ko da aibi ko wani abu, sai ka ce a dama na ce sai na gani, domin in na gani zan iya tabbatarwa ko ta yi min ko ba ta yi min ba, ni a gani na wannan motar ba ta yi min ba. To kana da dama kai wannan. Rashin sanin waɗannan matsaloli ya ‘yan uwa yana cikin abin da yakan jefa mu cikin matsala da yawa. Kana da dama, shari'a ta baka dama ka dakata sai ka ga abu kafin ka yi, kafin ka kutsa cikin cinikinsa. To amma wani saboda gaggawa ko ɗoki sai ce eh ba komai na saya, ai abokina ne ba zai cuce ni ba. Ana zuwa kuma sai ka ga akwai matsala. Wani lokacin dama an fi yin wannan irin yan cinikin gida ne da akwai aminci a tsakani, sai mutum ce a ba komai, ai yadda muke ni da wane ba za a samu haka ba. Shi ko ita harkar kuɗi ko da bambanci, sai a zo din sai a samu kila fiye da haka ma. Allah kyauta. Wannan shine mene? Khiyar ar-ru'ya. Waɗannan dai suna daga cikin kaɗan daga cikin matsalolin da na so in mana tambihi akai dangane da wannan babi na khiyari. In kuma dai mun ji yadda nassin hadithin yake, ya nuna mana duk waɗannan za su shiga cikin abin da zai tabbatar da lafazin khiyarin, duk da ya bambanta daga wani zuwa wani. Yanzu mu je mu karanta fa'idojin Malam Albassam na ma yu'khadhu min alhadithi, insha Allah ta'ala. Allah ya amfane mu da abin da muke ji. Mas'alar farko ga masu littafi, shafi na 243, 243, ma yu'khadhu min alhadithi. Al-awwal ithbatu khiyar al-majlis. Wannan hadisi na Ibn Umar da kuma Hakim ibn Hizam, hadisai biyu muka karanta ko? Yawwa. To dukkaninsu suna tabbatar da khiyarul majlisi li kullum min al-ba'i'i wal mushtari, ga kowanne mutum ɗaya daga cikin mai saye da mai sayarwa duk suna da zaɓi. Min imda'il bai'i aw faskhihi, suna da dama su zartar da cinikin ya ci gaba a yi shi, kuma ya tarattabu alaihi ma ya tarattabu alal bai'i sahihi. Menene tarattubi? Abinda yake shine sakamakon da ake samu in an yi ciniki ya tabbata. Menene ake samu in an yi ciniki? Canja hannu. Yawwa, shine canja hannu. Tabadulul mulkiyya, musayan mallaka, exchange of ownership, shine abin nan effect na farko na ciniki. Duk wani ciniki babban effect ɗinsa shine change of ownership. Tunda dama zaka ba da kuɗi ne a baka wancan abun da wanda ya mallake shi shine wancan, Yanzu kai da ka ba da kuɗi ka zama kai ka mallaka. Yawwa, to duk wannan ana tabbatar da haka in an samu a khiyarul majlis. Ko kuma a ɓata ciniki, idan mutum ya zaɓi ba zai ci gaba da cinikin ba, sai ya ce a ɓata. Abu na farko kenan, ina ga wannan shi ai ba rikici, mun fahimce shi. Abu na biyu da za a fahimta daga wannan hadisi, anna muddatahu, yana da period, shine mudda, zamanin daga lokacin kullin ciniki, shine min hinil aqdi, daga lokacin da aka yi agreement din, aka yarjejeniya, aka sa hannu. Mun san kuma dan na ce sa hannu ku fahimce ni. Shi ciniki, insha Allah mun je hadisi na gaba, na dan raba abin ne saboda na san za mu zance mai yawa akan maganar khiyari. In mun je hadisi na gaba shine babu ma yunha anhu min al-buyu'i, nau'o'in cinikin da cinikayya da aka hana. Za mu magana akan sharuɗan ciniki wanda zai mana amfani yau duk mai shiga harkar kasuwanci ya ji wannan sharuɗa ne. To daga cikin sharaɗin ciniki ai ya zama an samu al-ijab wal qabul, ko shine offer and acceptance. To wannan tsari, menene ke tabbatar da an yi offer da acceptance, ko an yi ijabi da qabul, ko an yi tayi an ba da kai an sayar? Menene ke tabbatarwa? Yana da hanyoyi, ko da baki ko kuma da hannu, ko duk ciniki ne. Gwargwadon urfi a nan, al'ada ita take determining yayi an yi abu ko ba a yi shi ba. Yawwa, misali yanzu ba lalle ne abin da ake ce ma attaqabudu. Attaqabudu shine karɓar abu, ka karɓa in ka saya. Shi wannan abu bi kulli shay'in li kulli shay'in bi hasabihi, kowanne abu gwargwadon ɗabi'arsa. Yanzu in riga ce ka saya ko madara ka saya a shago ko a shana, ai ita ce ka ba da kuɗin a baka a shana, haka ne? Yau to akwai inda kuma ba baka za a yi ba, kai za ka ɗauka da hannunka. Kamar ka je super stores, manyan shaguna da farashi yana nan a rubuce, ba dawowa za ku yi ciniki ba, kowanne an rubuta. Da haka in ka ɗauko kawai karkace ina mai ciniki ko mai wurin a min ragi, babu zancen ragi. Kawai ka ɗauko ne ka saya, don haka ka sa a cikin basket ɗinka. Wannan a urfi, a al'adar irin wannan wurin, taƙabudi shine ka ɗau kayan ka sa a cikin abin ɗinka, abin da ya rage shine kai kuma ka zo ka biya yanzu. Don haka sai ka miƙa kuɗi ko ka ba da katinka a ɗauka, sai kuma ka sa kaya sai ka fita. In gida ne da ake zama, taƙabudi a cikinsa shi kuma meye? Wannan ya kwashe kayansa, wannan ya shigo da kayansa, domin gida ba ɗaukarsa ake a ɗora akan a tafi da shi gida. Don haka kowanne abu karɓa al'adarsa ita take determining ya karɓarsa yake. To shi ciniki ana yin sa da baki. Ina son in sai kaza, mai sayarwa ya ce eh na sayar maka. Wannan kaga an samu talaffuzi. Ana iya yi kuma da hannu da hannu. Mutum ya zo ya ɗauki kuɗinsa ya ajiye, mutumin ma bai karɓa da hannunsa ba, shi mai sayarwar kawai shi kuma ya ɗau abin saboda ya san farashinsa, kawai kama hanya ce. Shi ma wannan ciniki ya yi. An fahimci abin? Yau kurma da kurma za a iya ciniki, wannan baya magana, wannan baya magana, amma an iya lissafi, ya ɗauka ya lissafa ya bayar, ciniki ya yi. Duk wanda ya san shari'a su ko rikici ya same su, in an zo an san irin abin da za a sani. To kowanne abu dai da irin nasa. To daga lokacin da aka yi akadi ila an ya tafarraqa, har su rabu min majalisil aqdi, daga inda aka yi wannan ciniki, to akwai khiyari. Khiyari yana nan, mutum yana da dama ya ce a'a malam, na yi tunani na fasa wannan ciniki, ko kuma wanda na baka ɗin nan ba shine nawa ba, wanda na baka ɗin nan akwai wata matsala akai, wanda kaza da kaza ce, na ma fasa ne gaba ɗaya, kafin ya bar wuri. In ko ya bar wurin, to shi ma kuma al'ada ce take tabbatar da me ake nufi da tafarruqi. Gashi can zai kawo mana a gaba, lamba ta 5 insha Allah. Na uku, Annal bai'a yalzamu bitafarruqi bi abdanihima min majlisil aqd. Daga sun rabu daga wurin da aka kulla, to shikenan yalzamul bai, ciniki ya gama tabbata, ba dama mutum mai saye ya zo ya ce wallahi ni na fasa sayan wannan abu. Wannan shi ma muna da yawa daga cikin mutane suna sakaci a wannan babi. Ba komai za ka je ka siyo shi haka kawai sai ka zo ka fasa bayan ka bar wurin, bayan an yi abin. In ba aibi ka samu ba, ba ka da ikon ka zo ka matsawa mutum cewa sai ya dawo maka da kuɗi. Kila kuɗin na ya riga ya tafi wani wuri, har ma an yi investing a wani abin da ba haka ne ko ba ka. To amma duk inda ka je ciniki sai ya zama kana tsoron a cuce ka, kana tsoron aibi, kana tsoron kaza, to sai ka sa khiyari. Sai ka ce a'a, mu yi da sharaɗi, in na ga kaza zan dawo da shi, in na duba ban ga kaza ba zan dawo da shi, in na je wannan hular ba ta yi daidai da yaro ba za a dawo da shi, size ɗin takalmin nan in bai daidai da yaron ba za a dawo da shi. Duk ka riƙa faɗin wannan, ba ƙauyanci ba ne. Wannan shine fitarka daga uhda. Na huɗu, annal ba'i'a wal mushtari, da mai saye da mai sayarwa, law ittafaqa ala isqatihi, da za su haɗu su yi ittifaqi, su yarda dukkaninsu akan su yi watsi da wannan khiyari, su ce to zan sai abin nan amma fa ba khiyari. Wannan shi kawo mu zancen mai tambaya akan makon da ya gabata ne ko wancan mai invoice, da ya ce akwai wani shagon da a jikin invoice ɗin an rubuta in an fita da kaya ba dawowa. To kana karanta wannan, in dai ka karanta kuma ka fahimta, ka taka kafa ka fita da kayan ka riga ka saya, to ka yarda da wannan abun. Ko baka faɗa, karka ce a yi ni sai da naje gida ma sannan na karanta me a jiki. Wannan duk ba abin nan ba ne, in dai da rubutun irin wannan. Na san dai wannan abun yana da wahalar lamari, mutane suna da gaggawar su cikin tafiye-tafiye, mutum ya sai abu nan da nan ya tafi, ba komai ake tsawa a karanta ba. Amma in dai kana da bin diddigi akan haƙƙinka, to ka riƙa karanta irin waɗannan abubuwa. Eh, Allah ya taimaka. Yace law ittafaqa ala isqatihi, in suka yarda cewa za su sarayar da shi wannan mene khiyar din, ba'da al-aqdi wa qabla at-tafarruqi, bayan an kulla yarjejeniyar ciniki amma kafin su rabu, sai ɗayan ya ce to shikenan la khiyar, sai ce eh na yadda la khiyar. To in an suka yi ittifaki haka ya halatta. Gashi malai ce auta baya'a, ko kuma su kulla cinikin ala alla khiyara lahuma. Tun farko sai a ce zan sai gidan nan naka, zaka sai gidan nan nawa, amma da sharaɗin babu khiyari. To kaga kai ka fada in ka yadda ba khiyari. Yau in ka ce a ni ba zan yi ba khiyari ba, dole ne a nemo dillahi, dole ne a nemo wanda suka san masu gini, ko wanda suke da ƙwarewa a sanin gini da ƙarfinsa, injiniyoyi su zo su bi su dudduba min da foundation da komai, su ga yadda aka yi, su tattaɓa su ga yawan siminti da isassa a jikin kwaɓar ko bai isa ba. Duk kana da damar wannan in abun a ɓoye yake kenan. In kuma an riga an lulluɓe shi, an yi screening, an yi waye, an yi fenti, an yi mai ba dama a ɓalla shi, to dai gwargwadon ilimin da zai sa a iya gane ingancinsa da rashin nagartarsa da rashin nagarta, ka samo ƙwararre ya duba maka. Sai ka ce in ba a yadda in yi haka ba, to ni kuma na fasa ciniki. Kana da damar kai haka. Amma in kuka yadda cewa ba khiyari, eh ba khiyari, to shikenan duk abin da ya faru kai ka ja. Ana ganewa? Haka shari'ar musulunci take, komai ya zama ware-ware, ba rikici, ba ɓoye-ɓoye. Kuma shine duk abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi a hadithin nan cewa fa in sadaqa, ko mene kuma wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama, in suka yi ƙarya kuma suka ɓoye. To duk waɗannan abubuwan su ne abin da ake ɓoyewa ɗin a cikin ciniki. Auta bayan an ala Allah khiyara lahuma lazima al-aqdu, to ciniki dai ya kullu, li'anna al-haqqa lahuma, domin kada wani ya zo ya ce ai dole ne sai an khiyari, ba dole ba ne, khiyarin ba dole ba ne, amma mataki ne na tsare haƙƙi.
Mataki ne na tsare haƙƙi. Wa kaifa mattafaqa jaza, haƙƙinsu ne diya da suka yi ittifaqi kuma ya halatta, babu matsala. Na biyar, alfarqu baina haqqillahi ta'ala wa mahdhi haqqil adami. Anan muna gane bambanci tsakanin haƙƙin Allah ta'ala da kuma tsantsar haƙƙin ɗan adam. In ana wata magana wani lokaci za ka ji malamai suna faɗi su ce haƙƙin Allah, kuma kamar da yake ƙa'idan nan da muna yawan ambatanta ko, huququllahi mabniyatun alal musamahati wa huququl adami ko al'adamiyyin mabniyatun alal mushaha. Yawwa, ai ba kuma ta wannan ka'idar ba. Haƙoƙin Allah an gina su ne akan rangwame da afuwa da yafiya, don haka in kai wa Allah sai ya yafe maka, amma haƙƙin ɗan adam sai ka biya shi. Ai mun gane wannan. To yanzu ba nan kuma ake magana ba, wannan wani abu daban. Haƙƙin Allah ta'ala yana da bambanci da haƙƙin ɗan adam ta ɓangaren wajibcin tabbatar da shi. Me ake nufi? Fama kana lillahi, mu karanta, duk abin da yake haƙƙin Allah ne, la yakfi li jawazihi ridal adami. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne, to yarjejeniya tsakanin ɗan adam, in ce na yafe, shi ma wancan ya ce yafe yafe, baya isarwa. An gane? In Allah ya ce abu kaza haram ne, bai halatta ba wani ya ce a to ba komai, mu haɗu akan mu yafe wa juna, mu ci gaba da yi kawai ba komai. An gane? Yawwa, kamar misali da mutane za su haɗu su ce mu ci gaba da riba kawai mu mun yafe wa juna. Kun gane zancen? Yawwa, shi mai karɓar bashin ya ce ba komai, ni na yafe, duk lokacin da zo kawai a yi riba. To kaga Allah bai yarda da wannan ba, saboda haƙƙinsa ne nan dole a tsare masa haƙƙinsa. An gane? Amma abin da yake tsantsar haƙƙin ɗan adam ne, to ɗan adam yana da dama ce, yanzu kamar khiyarin nan, haƙƙina ne in ce ina so sai na tabbatar an bincika ba matsala, shi ma wancan haƙƙinsa ne ya ce a bincika ɗin, inda matsala a dawo masa da kayansa. Misali, in ya sarayar ya ce ya fasa ba sai an yi ba, ni ma na sarayar ya ce na fasa ba sai an yi khiyari ba, ya halatta saboda haƙƙin ɗan adam ne. Amma haƙƙin Allah bai halatta mu sarayar da shi ba, ya ce haramun ne a riba, to kada mu zo mu ce mu yi riba a tsakaninmu, mu yi ta ci, mu ce ai yafewa muka yi. Kun gane wannan? Bai halatta ba. Wa ma kana lil adami jaza bi ridahu al mu'tabar, in ko na dan adam ne ya halatta da yarjarsa, li'anna al haqqa la ya'duhu, domin ko haƙƙin ba zai ƙetare shi zuwa wani ba, haƙƙinsa ne. Saura guda uku ko? To ba za mu iya ƙara sama ba? A ƙara sama ba? Sai mu sallama da babin, mun san ai wannan hadisan guda biyu da babin ma gaba ɗaya. Na shida, lam yahudda shari'u littafarruqi haddan. A shar'ance ba a sanya wani definite wata ƙa'ida sananniya, yarjejeniya, wato yardadda da aka amince da ita akan shine ƙa'idar wannan tafarruqin ba. Ko malam ya tafarraqa, me ma'anar malam ya tafarraqa? Shine shi yasa nan malamai suka yi saɓani. Shin ana nufin at-tafarruqu bil aqwali ko at-tafarruqu bil abdani? A rabu da magana ta yadda ko kana zaune a wurin, in kun gama cinikin kawai ka ci gaba da wata harkar, sunansa tafarruqi, ko kuwa sai idan jiki ya rabu ka bar shagon ka koma wani wuri. An gane? To shari'a bata faɗi ka'ida ba, kawai sai aka ce at-tafarruq. An gane abin? Yau sai ce famarji'uhu ila al-urfi. To anan kowace al'umma su koma zuwa ga al'adarsu. Al'ada ita za ta determine wannan. Shi yasa kun ga akwai wata ka'ida ta malamai da ake cewa al'adatu muhakkama. Al'adatu mene? Muhakkama. Eh, ai ana tahkimin al'ada, ana sanya ta a matsayin abin da zai hukunci tsakanin mas'ala. Misali, wani ya zo daga wani gari, shi a garinsu in an yi kaza ga yadda ake yi, Wani kuma a garinsu ba haka ake ba. To in suka yi saɓani akan wannan, sai a ce kowanne ya yi amfani da al'adarsa ne. Abinda zai iya jam'i sai a yi jam'i, abinda ba zai jam'u ba sai a warware, sai a warware shi. An fahimci abin? Kamar wani yadda da yake ba da labari wai wasu mutane a wani gari ko wata ƙasa, idan abu ya burge su, kunan abu ya burge mutane sai a yi tafi ko? Yau. Wasu kuma abu ya burge su gaba ɗaya sai a miƙe tsaye a yi ta dariya. Wai haka al'adar su take. To kaga al'ada abin nan akwai ikon Allah a cikinta. Eh, ƙwarai da gaske. Kowace al'umma da irin yadda take. Eh, to abin duk da muka saba da shi a ɓangaren al'adar mu, to ko shari'a ta haɗa mu a kotu, wannan yayi abu gwargwadon al'adarsa, wannan yayi abu gwargwadon al'adarsa, to sai a haɗu a duba abin sai a warware shi. Akwai kuma abin da ba a karɓar irin wannan abu, wannan dai masu harkar ilimin lauyanci sun san shi. Fama addahu nasu mufarriqan, duk abin da mutane suka ɗauka shine abin da zai rabe tsakanin mai saye da mai sayarwa, lazimal bai'u bihi, to shikenan in an same shi ciniki ya tabbata. Fal khuruju min al baiti as-saghiri, kamar gida ɗan ƙarami, in ka zo gidan mutum kuka yi ciniki kase kaza, to kana fita daga gidan shikenan ciniki ya kullu daga ka fita. Haka in bakin shago ne, awis su'udu ila a'lahu, ko kuma ka hau sama, kun rabu kawai ka kai hau matattakala kai sama, to ciniki ya kullu, an samu at-tafarruq. Wattanahi fi sahara'i, ko ka dan yi nisa a cikin sahara, in a sahara ne to kana yin nisa, shi ba ginin gidaje ba ne, kawai a cikin rairayi ake ko a gindin wata bishiya, to daga kayi nan kawai ka tafi, an ga ka dan bata ko kuma gashi nan ne ka dan yi nisa, to sai a ce ciniki ya tabbata. Don haka kowane abu dai gwargwadon al'adarsa. Wa yu'addu tafarruqan minhuma limuddati al-khiyari, zaka wannan na yi tsallake ko? Wattanahi fi sahara'i wa nahwi dhalika, da makamancin wannan, yu'addu tafarruqan, duk waɗannan za a lissafa su a matsayin tafarruqi ne limuddatil khiyari, a gwargwadon lokacin shi zaɓin da aka bayar, wa mulziman lil aqdi, kuma ya lazimta ciniki yayi. Abu na bakwai na kusa da ƙarshe kenan, harrama al ulama at-tafarruqa khashyata al fasakh. Malamai sun haramta mutum in ya hango ko zai kwanciki ko yana so ya cuci ɗayan, daga yin cinikin sai ya ce babu tafarru abin nan, sai ya ce bari in sauri in fita don kada ya zo ya fasa. Kun gane? Idan aka yi cinikin, shi yana ga ya bugi hancinsa, kada ya gano, sai ya ce to bari ya sauri ya zabura ya fita ƙofar gida can ko ƙofar shago ko wani wuri, ko da ya dawo ya aje kayan sai ce ai na riga na fita, don haka ba zancen ka ce mun akwai khiyari. An gane? To malamai sun haramta wannan in dai kayi ne dama don ka kaucewa khiyari. An fahimci abin? Wato duk inda kai wayo, shari'a sai ta malfaɗo ka dawo kan. Shi yasa ai babu mai iya wa ɗan adam sai mahaliccinsa. Niyoyin namu da suke cikin zukatanmu, kowa da niyyarsa, Allah ne kawai ya san su. Kuma da yake Allah shi mai rahama ne, da wannan niyyar zai mana hukunci gobe kiyama. Mu ko a zahiri baka iya gane niyyar mutum. Shi yasa aka dora mana wannan dokokin, in yayi kaza ai kaza, in yayi kaza ai kaza. To don haka yanzu ne shi yasa kuka ga ai ba a ce a ɓata ciniki ba, sai aka ce an haramta, saboda babu mai sanin cewa da niyyar wannan abun yayi gudu. Amma Allah ya haramta masa wannan abun, ya sani cewa bai halatta ba. Lima rawa Ahlus sunani, saboda abin da Ahlus sunan suka ruwato min annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lahu an yufariqahu sahibuhu, cewa bai halatta ba gare shi ko an yufariqa sahibahu, kada ya bar dan uwansa ya rabu da shi, khashyata an yastaqilahu, don kar ya zo ya ce ya fasa cinikin a dawo da shi. Istiqala nan fasa ciniki. Wali annahu tahayul, domin ko dabara ce, li isqati haqqil ghairi, mutum yana dabara ne don ya sarayar da haƙƙin dan uwansa. Abu na takwas kuma na ƙarshe, anna sidqa fil mu'amalati wa bayana ma fi sil'ati sababun lil barakati fi dunya wal akhirah.
Yin gaskiya a mu'amala, yin gaskiya a mu'amala da bayanin haƙiƙanin abin da yake wajaba a bayyana shi, to sababi ne wajen samun albarka a ciniki a duniya da lahira. Kama anna algisha, kamar yadda yin algushi da cuta, wal kadhib da ƙarya, wal kitman da ɓoye aibi, sababu mahqil barakati wa zawaliha, sababi ne na kwashe albarkar wato abin sayarwa da gushewarta. Haka wannan kowa ya ji tsoron Allah a harkar da yake da mutane, ka zama mai gaskiya. Kuma ko da mutum mai sayarwa ne, in ya zama mai gaskiya, za ka yi mamakin yadda Allah zai ta tara masa customers. Wannan wani abu ne da mu kanmu mun sani. Mutum yana da gaskiya, baya in ya sayo abu a kaza sai sa ‘yan riba kaɗan ya haƙura kuma ya bayar, mutane su ta siya, sai ga nan da nan ana zuwa wurinsa, har waɗancan su ji haushinsa. Allah kyauta. Za ga wasu sai su tsani ɗan kasuwa saboda sun ga duk an taru an koma wurinsa. Saboda me? Saboda yana da tausayi, yana da rahama, yana da rangwame a abubuwansa. Wannan daidai ne. Ya ce wa hadha shay'un mahsusun fi dunya, wannan wani abu ne da kowa na ganin sa a duniya, amma fa sai masu hankali suke lura. Sai masu hankali. Wallahi duk mai kasuwanci da zai gina kasuwancinsa akan yin gaskiya da kuma bayyanawa duk aibin da ya samu kayansa, ya ce a malam da Allah ka bari, kar ka ɗauki wannan, jiyan nan wani ya karɓa ya dawo da shi, kuma ban san ko ya ɗan taɓa mun ba, sai na kai an duba mun na tabbatar da kaza zan sai ɗauki wannan, babu wanda ya taɓa taɓa shi. Yanzu in ya dawo gobe zai sai wani abu a gunka, ko baka gaya masa ba, kana cewa ga su nan ɗauki, in ka ji ya yi shiru alamar ba matsala kenan, saboda mai gaskiya ne. Da haka gaskiya tana da daɗi, kuma ita gaskiya ko mummunan mutum maƙaryaci yana so a yi masa gaskiya, ko ba haka ba ne? Don haka kowa yawa kowa gaskiya, sai kaga duniya ta zauna lafiya. Mu ƙarasa. Yace fa innal ladhi tanjahu tijaratuhu, ko fa innal ladhina tanjahu tijaratuhu, waɗanda kasuwancin su ke cin nasara, wa taruju sila'uhum, kuma kayan sayarwarsu su yaɗu, a riƙa sai da su sosai, a san da su, shine taruju, mutum ya zama kayansa sun karɓu, ana yawan saya. Hum Ahlus sidqi wal mu'amalati, su ne ma'abuta gaskiya da mu'amala alhasana mai kyau. Ma khasirat tijaratun wa falusat illa bi sababil khiyanati, babu wani kasuwanci da zai lalace ya taɓe a faɗi, a samu hasara, kuma sannan a samu tafilisi, mutum ya zama fallasashe, dukiyarsa ma duk ta zo ta ƙare, ya samu karayar arziki. In ɗan kasuwa ne, babu abin da ke ja masa wannan sai alkhiyana, yaudara, da sha'awar a cuci mutane, da sha'awar mutane su shiga wahala. Nan da nan mutum ya ɗaga farashi, kaga yana farin ciki yana murna farashi ya hau sama, alhali mutane suna cikin kunci da azaba, kuma yana da damar da zai rage. To babu mutumin da yake samu da karayar arziki da lalacewa irin wannan mutumin da yake son al'umma ta shiga wahala. Kuma inda Allahi li ula'ika wa ha'ula'i azam. Wannan abin duniya kenan, abin da ke tare da Allah na waɗancan masu gaskiya da waɗannan maƙaryata a wurin Allah shine mafi girma. Ma'ana mai gaskiya zai samu sakamako mafi girma fiye da abin da ya gani na ciniki da yake samu a gun mutane. Shi kuma mai ƙarya, mai yaudara, mai cuta, fiye da yadda ya yaudari mutane, in ya koma wurin Ubangiji azaba da zai samu ta fita duniya ta lalacewar dukiyarsa. Allah sa an fahimci abu. To sai mu tsaya a nan, duk da mun zarce lokacin sosai. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sare mana al'amuranmu, Allah ya taimaki 'yan kasuwarmu, ya sa musu tausayi, ya sa musu gaskiya da amana a cikin kasuwancinsu. Allah ya ba su da mu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsare mu daga dukkan abin damuwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To wata ma amsa wannan gaba insha Allah, barta a cikin insha Allah. Wa alaikum assalam. Na? Oh, da wani sako a ciki?
Ba na nan ba ne ko an
Oh.
Oho, to ungo kayanka. Na'am. Da damina. Na? Kaka ta kusa. Bai kawo ba? Bai nuna ba? Eh. Ana sai da matso nan, dama mun saba da kai baka daga sauti. Ga wurin zaman ka na me kai ka can? Na'am. Ana sai da kaya 1000 a kasuwa. Eh. Na'am. Wannan dai abin da ake haran da aka tambayi wannan aka ba da amsa baka nan. Eh, wannan abin da mutane suke na cinikin yabanya. Yawwa, mun yi magana cewa cinikin yabanya bai halatta ba. Amma mutum ya zo ya duba ɗan kasuwa, ai ɗan manomi, ya ce zan baka naira 25,000 ko 30,000. Ko yanzu ka ce ya ba da 50,000, ka je ka yi, ka sai taki, ka sai kayan noma, ka yi da sharaɗin in Allah ya kai mu kaka za ka ban buhu ɗaya na shinkafa misali. Shi kake nufi ai ko? Yawwa. Wannan malamai suna takharijinsa a babun abin da ake ce masalami. Salami, haka sunansa yake a karatun zaure, shine assalam. Yawwa, ana kiransa assalam, ana kiransa as-salafu. Shine taqdim thaman wa ta'khir qabd al-muthman. Yawwa, shine ka gabatar da kuɗi ka baiwa mutum, amma abin da zaka saya din ba yanzu zai baka ba sai can da kaka in ya noma. Can Larabawa suna yin irin wannan a harkar dabino. Sai mutum ya ga an ga dabinansa akwai alama zai sai a ce muna son dabino buhu 3 a ƙarshen kaka'a ko farkon kaka'an lokacin nunarsa yayi, zaka ban buhu 3, amma yanzu zan baka kuɗi kaza. In babu yaudara a ciki, babu kuma cuta mai yawa, to ya halatta. Amma in mutum ya ga cuta, a nan muka amsa wannan zance har muka ce in mutum ya ga alamar cuta to sai ya sa khiyari. Sai ce in ya bayyana gare ni daga baya cewa ka cuce ni, to zan dawo da shi ka bani kuɗi. Ka fahimci abin? Ya halatta a yau. Na'am, na'am. Na'am. Eh. A wani mene? Cinikinsu. Doki da me? Da jaki. Yawwa. To. Sannan kuma me? Na'am. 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 Tayyib. Na gane tambayar ka. To abubuwan guda biyun da ka ba da misali da su, a hukuncinsu ba iri ɗaya ba ne ta kowane ɓangare. Na farko dai ƙa'ida, duk abin da ya halatta a ci shi, to ya halatta a sai da shi. Duk abin da ya halatta a ci, to ya halatta a sayar. Sannan duk abin da ake ya halatta a yi amfani da shi, shi ma ya halatta a saya. In dai akwai wani amfani da za a yi da shi na halal, to shi ma ya halatta a saya, ya halatta a sayar. Don haka a nan da doki da jaki sun haɗu a amfani, sun saba a wajen abin da ya shafi ci, gwargwadon dai saɓanin malamai akan ana cin doki ko ba a cin doki. Ka fahimci wannan? Wanda ya yarda da ci na doki, to ya halatta ya sai da shi. Ka fahimta? Wanda bai jaki kuwa haramun ne cinsa. Ta ɓangaren haramci a yanka a ci haramun ne. Ka fahimta? Amma ai ana amfani da shi, da dokin da jakin duk ana amfani da su. Don haka ya halatta a sai doki a sayar, ya halatta a sai jaki a sayar. An fahimta? Kai kuma in ka tashi sayarwa, ba sharaɗi ba ne misali kana sai da jaki, Ba sharaɗi ba ne sai ka tambayi mutum me za ka yi da shi sannan ka sayar masa. Yau shari'a shi ta ɗorawa haramcin ya je yanka ya ci, amma kai ka sai da jaki. Yauwa, kuɗin da mutane suna sayan jaki, suna zuwa gona da shi, suna aiki da shi, don haka kawai ya halatta a sai da jaki. Ka fahimci wannan? Yauwa. Tambayar da na san wata ran an taɓa yi a nan shine, shin ya halatta a ɗauki jakuna a yi kudu da su lokacin Kirsimeti? Ko ita ce tambaya. Ai a nan mun amsa ta wata shekara, wani ya amsa. In shi dama abin da ake faɗa kenan, in dai an gaya maka me za a yi da su, to shine bai halatta ka sayar ba. In ko dama kai cinikinka ba tare da bincike ba, ka sayar ya halatta, tun da asali ya halatta ka sayar da jaki. Wanda ya saya don ya tafi da shi wani wuri, kai dai ba kai ka sa shi ba. An fahimci abin? Amma in ya faɗa maka, to ba za ka taimaka masa akan abin da yake haramun. In ko ya shuru bai faɗa ba, ka sayar masa ya kama hanya ya tafi, kuɗin ka halal, ka rabu da jaki kalau. Eh. Na'am. Ya hala in har ka san gun da za a je a ci ne, to kar ka sayar musu. Kamar mutumin da zai yake noman abin da za a yi giya da shi, in aka ce mun gashi nan wannan nan gaba za mu zo mu sayi wannan geron naka ko dawar za a yi giya, in ana faɗa maka wannan, to ba za ka sayar musu ba. Ka fahimta? To haka nan can shi ma in mutum ya san abin da za a yi da shi, kar ya sayar. Yau, amma in bai sani ba, to kar kuma ya tambaya, kawai sai da abinsa shi kenan. Yau, Allah kyauta. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Wanda yake da me? Mai hali. Ya saya lokacin kaka'a, ana yi ana girbi, gashi nan abin available ko ina, sai ya saya. Ya je ɓoye. Na'am. Sai ya fito da shi. Na'am.
Abu ne karanci.
Na'am.
Sai ya ɗauko shi darajar za ta ƙaru.
Na'am.
Ya halatta wannan
Idan mutum niyyarsa shine ya kuntata wa mutane kuma ya ɗaga farashi, shine masu holding, bai halatta ba. Amma idan mutum akwai halin da zaka samu mutum yana da cash kuma yana tsoron ko kaiwa banki ko wani abu, misali akwai mutanen da haka suke. To amma in ya sayi irin wannan abin da kaka'a a lokacin da yake is available a ko'ina, sai ya saya ya ajiye, ko yana da bikin wata yarsa nan gaba, sai maimakon ya in ya aje kuɗin zuwa zai riƙa ɗaukewa yana kashewa, sai ya ce kayan abinci ya ajiye da niyyar in bikin ya taso zai kai kasuwa ya sayar ya amfaninsa. Wannan ba wanda ya haramta masa. Amma duk wanda zai yi saboda farashi ya ɗaga a kasuwa ya cuci mutane, to wannan shine haram. Kaga kenan abin yana koma zuwa ga niyyar mutane.
Ni zai iya samun riba da yawa ko da kaɗan ne, tana da yawa.
Eh, shine dai ya halatta in kaka'a ce mutum ya saya dan ya aje ya sayar nan gaba, sai idan niyyarsa ita ce waccan mummuna, shine haramu. In ba haka ba ya halatta. Yau Allah ya kyauta. Barakallahu fikum.